Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tarin albarka. Cikin rahama Ubangiji subhanahu wata'ala gashi mun shigo ƙasar Nijar tun daga Maradi har zuwa Zandar zuwa waccan jiha mai sunanta Agadas. So yanzu kuma ga mu a garin wani gari ne Ingel. Yanzu muna wani wuri ne mai tarin albarka, wuri da mutane sukan zo daga ƙasashe daban-daban, garuruwa daban-daban domin neman ƙarin lafiya ta hanyar wani ruwa mai albarka. Amma zan so ku ji daga an ci waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Wannan ruwa da a matsayinka na mai kulawa da wani waje, ko za ka gabatar masu kallo da sauraron sunanka?
Sunana Isa.
Isa, yi magana da ƙarfi saboda mutane su ji.
A sunana Isa.
Isa, na kai kake kulawa da wannan waje?
Yana da shugabanni a gurin, amma yanzu ina taimaka ma wani abokina da yake aiki a gurin.
Na'am. Me asalin wannan ruwan kuma wani tasiri suke da shi a jikin ɗan adam?
Shi dai lalle wannan ruwa yana da tarihi.
Na'am.
Kamar yadda aka sani, yadda tsaki suke faɗi, kuma kamar yadda mu ma muka tardo, sai dai adadin shekarun ne ba na iya gaya ma ba.
Na'am.
Amma ruwa ne wanda in aka yi wanka mutane da dama suna yaba abu.
Na'am.
Saboda ana samun waraka sosai.
Na'am.
Mutane suna zuwa daga ƙasashe daban-daban. Wajen Larabawa su to yanzu ma inda ma a ce kun zo a cikin lokacin sanyi ne, za ku zo gurin nan cike yake da Larabawa da menene. Musamman suke barin gararin su su zo don su yi wanka su samu lafiyar jikinsu.
Shi wannan ruwa, kamar yadda na shiga ni ma na yi wanka na yi ɗimami, a ina kuke dafa shi?
A ba mu muke dafa shi, wannan ruwa Allah ya kawo shi haka yake yana kawo shi tsaye shi.
Da zafin shi, ko ba ku ne kuke dafa shi ba? Na. Yanzu daga cikin mutanen da suke zuwa, akwai waɗanda suka ba ku sakamakon amfanin da suke ji na daga wannan ruwa cewa sun samu lafiya ko mafita?
Sosai sosai ma, saboda inda kana nan ko kuma kana neman dama abin nan wannan, inda kana gurin nan a zaune zaka gani ana kawo tsiri a cikin kura ma wanda ba su iya tashi sun lankwasa. Ana da misali yanzu ma wata tsohuwa tana nan a zaune da aka kawo ta musamman saboda wannan abu.
Na'am.
Za a ringa mata wanka safe da maraice, kuma da ikon Allah zaka ga mutum ya miƙe.
Ya miƙe. Na'am. To kamar daga cikin ma'abota ilimi na wannan gari mai tarin albarka, menene suka yi bayani game da suna da wani hikima ko kawai da an ga ruwa ne da zafi, ko akwai bayani da malamai suka yi game da shi wannan ruwa cewa ga tasirinsa ko ga muhimmancinsa ga ilimi na addini haka?
Gaskiya wannan magana amsa ce wadda ni lalle dai ba na iya
Ba za ka iya ba da ta ba na.
Amma tabbat na san ruwa wannan yana da amfani ga jikin ɗan adam sosai.
Na'am.
Ka gane ruwa wannan aikin na ka sanar da yanzu in gishirin ma yawa ga jiki ka shiga sai ka ga kana zufa.
Na'am. Na'am. Kana zufa, eh.
Zufa nan da ke gani cuta ce.
Yake fita.
Eh, Kuma mafara aka sami sunan shato, sunan nasara ne wanda ya
Na'am. Aka sama Eh, famfo.
famfo wannan. Shi shato.
Shatu.
Mafara aka sami sunan shato, wani nasara ne ke famfo.
Na'am. To kai me sunan ka?
Babu irin suna na babu irin magani.
Shi wannan ruwan.
Kuma mutum ya so ka jijiyoyin jijiyoyin nashi sun ki saki ka kashi nan za su. Ka gane, kuma da ka sha ruwan shi sai ka ji an ji sun gaji sai ci kawai.
Ah, o ana shan ruwan?
Eh, kamar in kana son ka sha su rana guda, da ka je ci ne ko za ka yi rab.
Na'am.
Ka gane, za ka ga zufa na fito.
Na'am. Na'am, to alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To Allah ya saka da alheri. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kusan iyakar abin da za mu iya kawo masu kallo da sauraro daga wannan gari mai.